Ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin sun haɗa da Abdulbasi Usman mai shekara 19, sai kuma Yahaya Isa mai shekara 20, da kuma Abubakar Sadiq Abdullahi, shi ma ɗan shekara 20, dukkaninsu mazauna unguwar Rimi a ƙaramar hukumar Kumbotso, da Adam Murtala mai shekara 20, ɗan unguwa uku da ke ƙaramar hukumar Tarauni. Hukumar ta Civil Defense na tuhumar su da laifin lalatawa da sace kadarori mallakin makarantar sakandare ta gwamnati, wato GSS unguwar Rimi. Kayayyakin da ake tuhumar su da sacewa a makarantun sun hada da kwanan rufi na aluminium, sandunan turke na ƙarfe, botikan ƙarfe, kujerun zama guda 20, tabarmi, tagogi, kan famfo da dai sauransu. Baya ga muhimman takardu da suka hada da kayan koyo da koyarwa, waɗanda su ma ba su tsira ba, kamar yadda wanda ake zargin suka bayyana.
Kayan makaranta na taɓa.
Ban gane kayan makaranta ba, kamar ya kayan makaranta?
Kujeru wanda ake zama a kai, kamar wanda yara suke zama suna karatu a kai. To shine na karya guda 11. A ba a makarantar nake aiki ba, amma na taɓa karatu a makarantar, ban ƙarasa ba.
Da yake mayar da martani, kakakin hukumar SC Ibrahim Idris Abdullahi ya bayyana yadda suka kama ɓarayin da kuma matakin da ake fatan ɗauka a kansu.
Rundunar mu a nan jihar Kano ta sami sukunin cafke waɗansu waɗanda suka ƙware wajen ɓarnatawa da sace kadarorin al'umma da na gwamnati. A wannan karan mun sami sukunin cafke biyar daga cikinsu, a mutum ɗaya daga cikinsu muna zargin su da ainihin lalatawa da kuma sace kayayyakin makarantun sakandare ne a unguwar Rimi da ke ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma unguwa uku a ƙaramar hukumar Tarauni, inda suka shiga makarantun sakandare a waɗannan yankuna suka saci kayayyaki masu tarin yawa, kama da abin da ya shafi kujeru, tagogin makaranta da kayayyaki na kushin chairs a waɗannan makarantu.
Ibrahim Idris Abdullahi ya kuma ƙara da cewa rundunar tasu ta sake samun nasarar kama wasu ɓarayin zaune da kuma wanda ake zargi da satar kayan lantarki a nan Kano. Rundunar ta Civil Defense ƙarƙashin Kwamanda Shafi'u Abdulmumini ta nana ta ƙudurinta na kare rayuka da muhimman kadarori da kayayyakin more rayuwa a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Nafi'u Usman Rabiu, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.